Masu iya karin magana sun ce tsugunne ba ta ƙare ba wai an sai da biri an sai mage. Da asubashin ranar da aka yanke wa Maryam Sanda hukuncin rataya, a wannan asubashi ne wata baiwar Allah ita ma a jihar Katsina ta sheƙa mijinta zuwa lahira. Ita dai wannan mata mai suna Rabi Shamsuddin, yayin da take ƙoƙarin hallaka mijin nata, ta kulle gidan ne a yayin da maƙwabta suka ji kururuwar mijin nata, inda suka yi ƙoƙarin zuwa su cece shi. Ko da zuwansu sai suka tarar da gidan a kulle. Yayin da wasu suka yi ƙoƙarin haurawa, nan dai suka samu suka tarar da mijin nata ya janwo jikinsa ya fito, ita kuma aka tarar da ita da wuƙa da jini a hannunta. Ga dai abin da kakakin 'yan sanda na jihar Katsina wato SP Gambo Isa yake faɗa.
Sunana SP Gambo Isa, jami'i mai kula da hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina. Abin da ya faru shine yau da asubahi da misalin ƙarfe 4 na wannan rana ta 27 ga watan Janairu ta shekara ta 2020, mun samu labari ko rahoton cewa wata mata aure mai suna Rabi Shamsuddin, 'yan shekara 19 da ke garin Ɗanjanku Tasha, ƙaramar hukumar Malumfashi ta jihar Katsina, ta kashe mijinta mai suna Shamsuddin Salisu, ɗan shekara 25, wanda suke zaune tare a wannan ƙauye na Ɗanjanku da ke ƙaramar hukumar Malumfashi. Abin da ya faru shine a makota sun ji kururuwa inda bawan Allah na ya ringa ihu a zuwa taimaka masa, kuma aka zo aka tarar da ƙofar gida a kulle. Kuma lokacin da ya jawo jiki ya fito, mutane wasu suka haura suka shiga gidan, aka zo aka tarar da ita wannan mata tasa da wuka a hannunta da jini, sannan kuma shi gashi a kwance ranga-ranga. An ɗauke shi an tafi da shi akan hanya zuwa asibiti, ya rasu, kuma wanda aka kai shi asibitin Malumfashi inda likitoci suka tabbatar da cewa wannan bawan Allah ya rasu. Muna kan bincike, kuma ita Rabi Shamsuddin yanzu haka tana hannu mun kama ta, kuma muna kan bincike domin a tabbatar da gaskiyar wannan al'amari.
To a nan kuma sai mu ce muna jira mu ji abin da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya za ta faɗa dangane da shi kuma wannan bawan Allah. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.